Ina ɗamsul basiratu, waɗanda ba sa gane karatu ko ba su da basira. Al'ummar ƙasar Saudiya, wannan sirri yana tare da ku yanzu haka. Wato wannan wani sirri ne na mutane mara ganewa, mara fahimta, ko masu yawan mantuwa, ko waɗanda ba sa riƙe karatu, ko waɗanda komai kamar rubutu kan ruwa, duk abin da suka sani yanzu an jima in ka tambaye su babu. Ɓangaren karatu ko fahimta ko ilimi ko basira. To daraja Annabi da Alƙur'ani, ko ɗan yaro aka yi amfani da wannan sirri, to da yadda Allah sai ya zama guru a aji, da an yi abu da ya ɗauka, daraja Annabi da Alƙur'ani. Sannan ne ga wannan haɗin reshen daɗi. Reshen daɗi na ƙarin ni'ima, busasshen mata ko mara sha'awa, yana ƙara ruwa, yana ƙara daɗi, yana ƙara ni'ima, yana sa kuma gaskiya bugu da ƙari ma yana matsa mace. Zai ga haɗe ki gam ciki da waje in dai kin sha shi, in Allah da zai game ki, zai ƙara daɗi, mai gida zai ji babu kamar ki. Sannan ne ga kuma haɗin tafkin mata. Tafkin mata wani kalar daka ne daban wannan. Tafkin mata kenan na sha. Haɗin tafkin mata akwai sharifiyar humra a ciki, wacce da kin shafa ta namiji ne kika san bi ta zaizai, ko wuƙa kika sa kika yanke, kika yanke, kika yadda sai ya bi ki, saboda tana da kyau. Addu'o'i ne a ciki, sirri ce ta malamai. Saboda haka in dai an yi amfani da ita, darajar Annabi da Alƙur'ani, za a samu biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. To a gwada maganin mai ƙarya. Sannan ne ga kuma wannan yajjan ra'ayi. Ita kuma yajjan ra'ayi humra ce wacce dole sai kin ja ra'ayin mutum, komai taurin kansa, duk rashin fahimtarsa. Kin nuna masa kina son shi ba, dole da kansa zai yi ra'ayinki. In dai namiji na jin ƙanshin wannan humra, to ba zai taɓa tsallake tarkonki ba in Allah ya so ya yarda, tana da kyau sosai. Sannan ne ga kuma wannan humrat. Yawwa, ga wannan ita ma haɗi ce mai suna abun sirri ne. Waɗannan humrori tsakanin da Allah dukansu ana haɗa su ne bisa ilimi da fahimta, saboda lokaci ne wanda ta hanyar ƙamshi kawai ana iya sace zuciyar namiji. Ba namiji ba, ko mace ke shaƙar ire-iren waɗannan ƙanshin za ta ji duniya ba ta da ƙawa da ta wuce ki, saboda addu'o'i ne kuma aya Alƙur'ani baka isa ka biya ta ba. To saboda haka ayoyi ne ake sarrafawa. Akwai ayoyi azkar na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sanar da mu, sai dai in kai baka sani ba, kuma ana sarrafa su ne domin a taimaki bayan Allah. Sannan ga reshen daɗi daka na sha. Eh, reshen daɗi daka na sha. Sannan ga sabaya powder. Sabaya powder yana gyaran al'ada, daura. Sannan yana maganin ciwon mara, kuma yana ƙara ni'ima. Sannan yana sa nono ya cika, ya tashi ya miƙe tsaye. Ga wannan na matsi mai matsa mace ta haɗe gam, ta kulle kamar ba a taɓa mu'amala da ita ba. Ga kuma ƙamƙam na sha shi ma na matsi.